Wannan zamanin da muke ciki da ake da wa'annan social media ɗin da wa'annan abubuwan da ake fama da su na fina-finai, dole suna ƙara ta'azzara wannan buƙatun na namiji, suna ƙara ta'azzara su. Anan muke kira ga wani ɗan uwa, ya sunansa, Abba El Mustafa, Abba El Mustafa, yes, Abba El Mustafa, wanda aka bawa hukumar tace fina-finai ko ta jihar Kano. Wannan mutumin a cikin 'yan Hausa fim yana cikin mutumin da duk wani ahlus sunna ke masa kyakkyawan zato, domin babu wani mutum mai kallon Sunna TV ko Africa TV, in dai kana kallon ta akai akai, ba taɓa ganin sa a gurin karatu ba, in dai kana kallo shi wannan Abba El Mustafa din. Haka ne ko? Sannan mutum ne wanda in ka gan shi hatta a waje, in ka gan shi za ka gan shi mutum ne wanda ke gentle, mutum ne wanda ke nutsatse mai hankali. Muna kira gare ka ko muna kira gare shi, in Allah ya sa kiran ya je kunnensa, ya gane cewa yanzu Allah ya bashi wani nauyin da wallahi sai dai addu'a Allah tashi saukewa. Daga yau duk abin da ya fito a jihar Kano, ko na media, ina nufin ko na film ko na waƙa, da haramun a cikinsa, akwai zunubinsa, akwai kamashin ɗinsa. Mun san 'yan Hausa me suke so, mun sani. Babban burin 'yan Hausa, in za a yi sa wannan hukumar, a sa ɗan fim, ɗan cikinsu, ɗan fim, shi zai tace. Jiya an sa shi yayi rawa, yau shi ne mai tace rawa. Jiya an sa shi yayi kaza, yau shi ne mai tace. Shi ne ya san ideology na shirya fim, shi yake da idea ɗin ya ake yin fim, da haka shi zai tace masa fim ɗinsa, sai abin da suka sa a cikin fim. Ina fata an fahimta. To shi wannan muna masa kyakkyawan zato, mutum ne mai addini, muna ganin fuskarsa a gurin karatuttuka, masu zuwa yawon karatu kuma ana ganin sa jefi jefi a gurin karatu. Da haka muna kira ka ji tsoron Allah. Wa alaikum salam.
Malam, na ji malamai suna cewa shi kanshi fim ɗin haramun ne, to me za a tantance a haramun?
A cikin haramun din a hakan, tunda abin da muke kallo din bai zamto cewa hukumar da take muke kasanta ta haramta ba, ya muka iya da shi? Ina fata an fahimce ni. Ya muka iya da fim? Ko ka ki ko ka so, fim ya riga ya zama abin da mutane suna kallon sa, babu yadda ka iya da shi kuma. To amma a hakan ai mun ga zamanin baya yadda aka dinga tacewa, mun ga zamanin Dr. Rabo, Allah saka masa da alkhairi, duk da shi ne farkon hukumar da ko in ce shi muka sani farkon hukuma din, amma dai ba samu wanda ya yi aiki irinsa ba. Mun ga faɗansa da Adam A. Zango, mun ga faɗansa da wasu fina-finan da aka yi aka hana su fitowa, suka dinga tsanar gwamnatin da duk abin da aka dinga yi na wancan zamanin, duk mun ga irin waɗannan abubuwa. To shi muke kira ga su waɗannan na yanzu a kamanta addini, tunda shi mutum ne mai addini, ya kamanta addini din. Allah riko da hannunsa, Ubangiji Allah sa mu dace. Abin da muka yi na daidai, Allah haɗa mu cikin ladan, kuskuren mu kuma Allah gafarta mana shi. Rabbana.